Wallahi Aminu Buza sun ka ce mana shi ya ba su kwangila su kama sarki. Wallahi. Kuma gabana sun faɗi, gaban sarki sun faɗi, na ce wa baka ya ce kaga siyasa ta aka zaɓi. Wallahi. Kuma sun ka faɗa mai, sun ka ce ba mu san ka ba sarki. Sai sun ka ce mai amma da rashin nan an ka ba mu su, an ka ba mu miliyan 5 dan mu kama ka. In ce kuma mun ka azama tara in baka ba da ba zai kawo nashi kuɗi. Kuma garin nan.
Babu inda nake da sauƙi, Allah ya sani. Don haka don Allah da annabin Allah a ceci rayuwata. Ina neman ceton rayuwa. Kuma ba gare su ɗaya ba, duk wanda ya jiya ya gani ina biɗa ceto gare shi. Saboda ya Rasulullahi ya taimake ni abin da za a hidda raina. Don Allah, don annabi. Ban tsaya ga dangi na ɗaya ba, duk mai taimako.
Gata.
Kakkaɓo wannan hawan ka zan yi in kawo mana.
Don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah. Don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah. Don girman Allah ku taimake mu, don Allah. Don Allah, don annabi, don Allah, don annabi, yayi muna da ƴan uwanmu don Allah, da sarakunan mu Nijar, da wanda an Najeriya ƴan uwan musulmi. Ku taimaka mana don girman Allah. Don Allah ku hidda mu da halin da muke ciki, don Allah. In mun ka wuce gobe, wallahi, wallahi, tallahi shikenan. Sai dai kuma na aikin gahara, wallahi. Don Allah, don annabi ku taimake mu, don Allah. Don Allah, ko gawa mu wallahi ba a gani. Wallahi duk ba ku taimaka mana ku ceci rayuwar mu, don Allah. Don Allah, don
Babu inda nake da sauƙi. Allah ya sani. Don haka don Allah da annabin Allah a ceci rayuwata. Ina neman ceton rayuwa. Kuma ba gare su ɗaya ba, duk wanda ya jiya ya gani ina biɗa ceto gare shi. Saboda ya Rasulullahi ya taimake ni abin da za a hidda raina. Don Allah, don annabi. Ban tsaya ga dangi na ɗaya ba, duk mai taimako.
Gata.
Kakkaɓo wannan hawan ka zan yi in kawo mana.
Don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah. Don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah. Don girman Allah ku taimake mu, don Allah. Don Allah, don annabi, don Allah, don annabi, yayi muna da ƴan uwanmu don Allah, da sarakunan mu Nijar, da wanda an Najeriya ƴan uwan musulmi. Ku taimaka mana don girman Allah. Don Allah ku hidda mu da halin da muke ciki, don Allah. In mun ka wuce gobe, wallahi, wallahi, tallahi shikenan. Sai dai kuma na aikin gahara, wallahi. Don Allah, don annabi ku taimake mu, don Allah. Don Allah, ko gawa mu wallahi ba a gani. Wallahi duk ba ku taimaka mana ku ceci rayuwar mu, don Allah. Don Allah, don
Jim kaɗan bayan da shafin BBC ya bayyanar da tabbacin bayyanar ɗan mai martaba Sarkin Gobir, kwatsam sai ga wani faifan bidiyo ya bayyana, wanda ɗan marigayi mai martaba Sarkin Gobir yake bayyanar da yadda bayanan da abubuwan da suka gabata a lokacin da aka kama su, tare da bayyanar da sunan ɗaya daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka fayyace cewa an ba su umarni ne tare da kwangilar su ɗauke su koko su kama su. A cikin dai faifan bidiyon, ɗan mai martaba Sarkin Gobir ya bayyana yadda su 'yan bindigar suka fayyace zare har abawa na yadda aka ba da umarnin su ɗauki shi mai martaba Sarkin Gobir ɗin ba tare da su kansu sun san shi ba. Ya ce sun bayyanar da kuɗaɗen da aka ba su kwangila domin ɗaukar shi mai martaban. Kamar yadda masu kallo suka sani cewa mai martaban ya tafi fadar mai alfarma Sarkin Musulmi ne domin gudanar da wani ƙasaitaccen taro na abin da ya shafi tsaro. Wanda a hanyarsa ta dawowa ne wannan ibtila'i ya faɗa masa, wanda ya zamo sanadiyar rayuwarsa. An dai gudanar da sallar jana'iza ga marigayi mai martaba Sarkin Gobir, wanda yanzu jama'a sun mai da hankali kacokam domin ganin yadda hukumomi da gwamnati za ta ɗauki mataki akan haka. Wanda shi ɗan mai martaba Sarkin Gobir ya bayyana cewa a siyasance ne abun aka masu shi. Ku kalli wannan bidiyo domin ganewa idonku da jin cikakke yadda abun ya kasance.
Aminu Buza sun ka ce mana shi ya ba su kwangila su kama sarki. Wallahi. Kuma gabana sun faɗi, gaban sarki sun faɗi, na ce wa baka ya ce kaga siyasa ta aka zaɓi. Wallahi. Kuma sun ka faɗa mai, sun ka ce ba mu san ka ba sarki. Sai sun ka ce mai amma da rashin nan an ka ba mu su, an ka ba mu miliyan 5 dan mu kama ka.
Ce mun ka azama tara, in baka ba da ba zai kawo nashi kuɗi.
Babu rana babu dare, har mamaki ne muka yi. In kwan mun kai ji, wallahi gwamna na zuwa, kuma sarki musulmi na zuwa. To gashi sai mu ga kafohin labarai, akwai wani wanda bai san ciwon kai ne ba, har rediyoyi ya ka biya shina faɗin wai gwamna duk abin ga da kashe-kashen da aka yi mana da ni aka yi mana, wai gwamna bai taɓa zuwa Sabon Birni ba. To saboda haka muna kira ga irin waɗannan mutane, don Allah, in siyasa su za su yi, su yi siyasa, amma don Allah a bar su kanmu. Kuma mai girma gwamna, muna godiya gare ka ƙwarai da gaske, Allah ya saka.
Wata ya ake ciki to?
Lokacin ba ta kusa gare ni.
Eh.
Nace lokacin wayata ba ta kusa gare shi yasa duk da kai kira na wayata na caji.
To ya garin?
To gari wala alhamdulillah. To ya ake? Na ga bidiyo an hidda.
Ka ga bidiyo ko?
Wallahi na ga bidiyo, abun nan bai daɗi ba.
To kaɗan kun ka gani, saboda yanzu mun yi shi ne, idan ba an shi ba za mu kashe shi wallahi.
Ai mai gida, tsaka ja, ai lokacin da haka magana, inda da mun ga bidiyon nan, in muna da kuɗin nan ko, wallahi da mun cire su mun ba da su.
To lalle yanzu ka dai jadda ke ciki, yanzu ka ji abin da an ka rage mu dan uwan ku ya ruka, mun ka rage mai bakin abin da mun ka ji muna rage mai kenan.
Ya faɗa min cewa kun rage, kun ce miliyan 100 za a ba da.
Kwarai ku, in ba haka nan ba kuma bakin yau muna son mai waya ta ƙarshe da ku, idan ba za a ansa ba kuma muna so da mu cilla shi inda dai da sayan mu isko shi.
To tsaya ka ja mai gida. Ni na san duk magana za mu da kai mu yi ta tsakanina da kai ta kai ƙarshe. Ko ni ina son mu kai ƙarshe yau da kai. Abinda nika
To lalle wanda na faɗa ma kenan, kuma kana ji?
Eh.
Wani sako zan yi ma, kana ji fa?
Ina jin ka.
Kuma za ka sayo mashin, za ka kawo mashin kwara biyar.
Bayan na ba da miliyan nawa?
Miliyan 100.
Kuma in ba da mashin kwara biyar?
Eh mana.
A turan kai wallahi wallahi ni ba mu san da za mu samu mashin kwara biyar ba mu sayo su. Sannan kuma ga maganar miliyan 100 da kaci. Kaga ya kamata ka tausaya mana lalurar da don Allah.
Kana ji?
Eh.
Cikin waɗannan miliyan 100 cikin su za ku sayo baburan, ai ba wai na ce ma sama ga waɗannan ba. Ni wani faɗa muku kuma ya kaga ba zan tadda wa da miti ba.
Ok, cikin miliyan 100 sai mu so mashin guda biyar.
Eh, cikin kuɗin.
Cikin kuɗin.
Eh.
Turan kai don Allah a sassafta mana cikin miliyan 100 ɗin nan, don Allah a sassafta mana.
A'a, kana ji, tsaya in faɗa ma, ka san dai da ba ga Allah ba wani.
Eh.
Ka san wallahi in kun kawo abun nan.
Awo.
Wallahi ba ku sai tare da mutanen ku.
Na sani, na yarda.
Eh, idan hakan ga bakin magana da na ji muna yi muku kenan yau, an kai bakin ƙarshen magana yau, bakin yau mu ta mu kai ƙarshe. In kuma kun san ba za ku anshe su ba, kaga da a ce mana gobe gobe wannan ba za mu ɗaukar muku ita ba. In bakin wayan mu da kuyo ne na zo ga sabi ne don mu magana. Sai abin da ya sa baka kama ni ba, kana ji?
Eh.
Na zo nan wajen wani gari, nan wajen ga wani ɗan gari nan ya ke ce mini inga ka ga ai gidan kaji ko?
Eh.
Nan bisa hanya abu ga hanyar yamma gwaran ya take.
Eh, na wajen Gwaranyo.
Eh, ka san akwai wasu jami'ai waɗanda an kaɗan ajiye nan bisa hanya ko?
Eh.
Baka ji jiya an kore su ba?
Na ji an ce an kore wa'annan jami'an wurin.
To aiki na ne wallahi, ba da ba ga Allah ba wani kago san dai ban rantsuwa akan banza.
Na sani.
To aiki na ne, in za ku anshi mutanen ku ansa, in ba za ku ansa wallahi sai dai mu kashe su.
Ai inda ba mu son mutanen mu ba mu kiran ka mai ta magana da kai, amma abin da annan don Allah ka sassafta mana.
Lokacin kaga lokacin da duk kira ka baka daga ba jiya.
Eh.
Wallahi ina wurin, ka san wallahi ta rantsuwar musulmi dai ko?
Na sani.
To wallahi ina nan bisa wannan titin.
Na yarda, ko da ni ga miss call, ni ga ƙarhe 5, ƙarhe 6 he an kira ni.
To.
Ni ga miss call ɗin ƙarhe 6, na ce to illa mutum yana kusa ga gari, ba nesa yake ba.
Eh, kuma ai kaga ban daɗe ba ni shiga inga ba sabis kuma.
Awo, gaskiya na ta kuma da ni dawo na ta kiran ka ban same ka ba. To.
To yanzu Ku yi maganar da za ku yi yanzu, ni kai ni ku nika saurari. In za ku kawo abun ma, in yau za ku kawo su, kaga sai a ɗauko su yanzu yanzu, sai mu ɗauko su mu lallabo mu matso nan baki baki inda za ku zo mu ba ku mutanen ku, sai ku kawo abin da an ka faɗa muku.
Kai mai gida, abin da nika so in jiya, miliyan 100 ɗin da ka ce, kuma ka san sayan mashinan nan wallahi sai da doka, sai an yi rubuce-rubuce.
Doka? Wata irin doka? Doka ai mu ba doka sayan mashin. Ai kuka ai na magana dokar da za a muku ta mashin. Ba wata doka tun da mutum dan wani ya riƙe kuma uban kowa ya sani, ba wanda bai sani ba. Don shi mun ka tura.
To yanzu kai
Mun ka ce ya magana ya tura tumi ne, ai ya wata har ranar da an kai magana ya huce.
Yanzu da aka ja ba mu da wallahi kuɗi naira miliyan 100, amma za mu samu naira miliyan 30 mu baka.
Nawa?
Miliyan 30, don Allah ka raga mana.
Ka saurara ka ji, kana ji?
Eh.
Wagga wai ba wai an ce muna nan muna raga ma a kara man ba, wagga bakin gaskiya ce an ka faɗa muku. In za ku iya ku ce za ku iya, an ba za ku iya ba kuma ku ce ba za ku iya ba. Ai mai waya ta kare ba ke yau na faɗa ma ba wai dole ba ne sai mun tsaya mun ta cike cike.
Yanzu dai don Allah, don Annabi, don Allah, don girman Allah, ka bari mu baka don Allah miliyan 30, sai mu taimu so mashinan nan. Cikin
Kai dai wadda na faɗa ma bakin ta ce za mu yi, in ka yarda, in baka yarda ba yanzu nan ma kana ji na ina cikin makaranta ne aiko kana ji, ba wai can ga daji nake wannan ko?
A na san ba ga daji yake ba, saboda na ji network ɗin yana da ƙarfi sosai.
Eh?
Eh, na ji service ɗin yana da ƙarfi, ba ga daji yake ba.
Hello?
Hello, kana ji na?
Ba ka ji na?
Wannan haka wannan magana take, domin wanda ya je ya iske gawan sarkin Gobir jiya da la'asar aka harbe shi.
Kamar su waɗannan da suka ba da umarnin kila a kai kuɗin fansa sun sa wata yarjejeniya ne na in an cimma wannan lokaci ko an kasa cimma lokacin da suke buƙata hakan za ta faru?
So, na baro Lagos na je Sokoto don in ji yadda abubuwan suke, don har mun shirya mu yan uwan shi, jinin shi, mu haɗa kuɗin nan. Sai aka ce muna gwamnati ta ce za ta bayar da kuɗin nan tun shekaran jiya, ban da jiya. Aka yi ta wannan jarogama, sai jiya ake gaya mini an bayar da kuɗin nan. Aka nace to su da suka haɗa kuɗin nan, su tunda suna magana da bandits ɗin nan, su ɗauki kuɗin nan su kai ma waɗannan barayi a sako muna babanmu. To haka aka yi ta wannan jarogama har yau. Jiya da daddare sai wani ya kira ni daga Shinkafi, ya ce min, "Honorable Shu'aibu, an kai kuɗin nan na fansa da aka ce?" Na ce a'a, suna nan dai hannun gwamnati har yanzu, amma muna sa ran za a kai su ga yau. Sai ce to in ba a kai kuɗin nan ba kar a kai. Na ce to me ke faruwa, Dan Madami? Ya ce min gaskiya akwai matsala. Na ce wace matsala akwai? Sai ya ce mini zai sake kira na. To sai yanzu bayan mun yi sallah azahar yanzu nan sai na ga miss call nashi, sai na kira shi. Na ce Dan Madami, me ke faruwa? Ya ce min ranka ya daɗe, in an kai kuɗin nan na fansa da baburan da aka ce? Ni ce a'a, a yaran mu dai sun tafi Sokoto, an ce za a hannanta musu abubuwan nan don a je a kai, amma dai ban san abin da ake ciki ba. Sai ya ce min to gaskiya akwai matsala. Na ce matsalar me? Ya ce akwai dai matsala. Na ce ka faɗa min ko menene, Dan Madami. Ya ce gaskiya mutanen nan sun kashe sarkin Gobir.
Kamar to su menene suka buƙata takamaimai?
Eh, daga ƙarshe an kai matsaya da su za a bada miliyan 60. Cikin miliyan ɗin nan 60 a sai musu babura guda biyar. Ni shi abin da ake gaya mini.
Kuna zargin wasu ne na da hannu a cikin lamarin?
Ai ko me a gaskiyar abin ya riga ya faru, kuma muna da wasu maganganu waɗanda ba magana ba ce ta rediyo ko ta waya. Magana ce wadda take dunkule. Su barayin ai sun yi magana da wani kanan mu, sun gaya mai wasu maganganu. In Allah ya so za ku ji daga bakin shi abin da suka yi da shi. Kuma abin da suka yi da shi ɗin nan, ai duka maganganun da muke da su ai recording. So mu dai wannan abu da aka yi muna, an ci zarafin mu, an ci mutuncin mu, an wulaƙanta mu.
Kamar kai da ɗansa, ya kuka ji dangane da wannan hali da ake ciki?
Ai abin da muka ji ba abin ne mai daɗi ba, ko wanda ba dan uwan sarki ba, duk wanda a faɗin duniyar nan, ai mun ga abubuwan da jama'a suke ta yi na nuna bacin ransu akan abubuwan da suke faruwa. Allah da yake ahkamul hakimin, za mu haɗu a wurin shi, wanda da ya zalunci wani zai fidda haƙƙi a kan shi. Allah zai warware komai kuma zai yi ma kowa kyakkyawan hukuncin abin da ya yi.
Ya Allah, waɗanda suka kashe sarkin Gobir, Allah ka ɗora musu masifa, Allah ka ɗora musu bala'i.
Allah ka hana musu kwanciyar hankali. Allah ka aiko da annoba. Allahumma arsil alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil waj'alhum ka'asfin ma'kul. اللهم اجعل كيدهم في تضليل، اللهم اجعل كيدهم في تضليل، اللهم اجعل كيدهم في تضليل. اللهم دمرهم تدميرا، اللهم زلزلهم تذليلا، اللهم اجعل فتنة من فوقهم ومن تحتهم وعن يمينهم وعن شمائلهم. Ya Allah, albarkacin wannan ruwan sama, yadda mutanen da suka hana mana jin daɗi, Allah ka hana musu jin daɗi. Yadda mutanen nan suka jefa mu cikin kunci, suka kashe sarkin nan, Allah ka jefa su cikin kunci. Allah, dan wannan ruwa da ka saukar daga sama, Allah, waɗanda suka kashe wannan sarkin Gobir, Allah ka ɗora musu bala'i, Allah ka cire musu jin daɗin rayuwa, Allah ka aika macizai cikin inda suke, Allah ka aiko musu da bala'i da annoba. Allah, masifar da baka aika wa Fir'auna ba, Allah ka sada su da shi. Bala'i da ka ɗora wa Hamana da Karuna da Bukhtunassar da Kundar da Daqyanusa. Ya Allah, azabar da kai wa mutanen Annabi Lutu, Allah ka aika wa mutanen nan. Azabar da ka aika wa Adawa da Samudawa, Allah ka aika wa mutanen nan. Allah, dan albarkar wannan ruwa da ka saukar a Ka'aba, Allah ka hana musu jin daɗi. Allah, yadda suka kashe sarkin Gobir, Allah ka kashe musu zukatansu, Allah ka cire musu jin daɗin rayuwa. Kunci da suka samu ciki, Allah ka sa su a ciki. Duk mai hannu cikin wannan abu, Allah ka cire mai jin daɗin rayuwa, Allah ka ɗora masa bala'i, Allah ka sa su riga rana faɗuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.